Jiya mun soma bayani ne kan Sayyidu Sahaba, wato Abubakar As-Siddiqul Akbar, wanda ɗaya ne daga cikin khalifofin nan shiryayyu waɗannan guda huɗu waɗanda duniya ta yi ittifaƙi a kansu. Wanda jiya na ɗauko bayani kan cewa Abubakar shine ahabbun nasi li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda na kawo muna hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake tabbatar da haka, cewa Abubakar shine mafi soyuwan mutane gare shi, sa'an nan Umar. Ga kuma hadisi Abdullahi ɗan Umar wanda na kawo, sahabbai sun fi girmama Abubakar As-Siddiq sama ga dukkanin sauran sahabbai, sa'an nan Umar, sa'an nan Usman. Wanda Imamu Suyuti yake ambatawa a cikin tarihin shi, yake cewa ajma'a ahlus sunna, malaman sunna gabaki ɗaya sun ijma'i, anna abdalan nasi ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar, cewa mafi darajar mutane cikin wannan al'ummar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan an cire Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abubakar As-Siddiqul Akbar, summa Umaru, sa'an nan Umar, summa Usmanu, sa'an nan Usman, summa Ali, sa'an nan Ali, summa sa'irul ashara, sa'an nan sauran 10 ɗin nan cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Mun san da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya karantar da sahabban shi cewa an ba shi satifiket 10 na aljanna ya raba ma wasu zaratan mazaizai guda 10 waɗanda sun gaskata alƙawalin da suka ɗauka ma Allah. Waɗannan zaratan mazaizan Annabi ya fara lissafi, kowane sahabi so yake a ci da shi. Annabi ya fara ya ce Abubakarin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Usmanu fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Abdurrahman fil janna, wa Abu Ubaida fil janna, wa Sa'idu fil janna, wa Sa'adu fil janna, shine Sa'ad ibn Abi Waqqas, wa Talha fil janna, wa Zubairu fil janna, wa Sa'id fil janna. Waɗannan ya lissafa su su 10, ya ce duk dukansu 'yan aljanna ne, suna da satifiket ta aljanna to a nan duniya. To shine Imamu Suyuti ya ce bancin waɗancan guda huɗu ɗin, sai kuma cikon shidda ko waɗanda za su koma 10 kenan. In mun ɗauki Abubakar, Umar, Usman da Ali, za mu cika da Abdurrahman bin Auf da Abu Ubaida bin Aljarra, aminu hazihil umma, sanan da Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Sa'adu fidaka abi wa ummi, uwata da ubana fansa ne gare ka ya kai Sa'ad. Sannan wa Talha fil janna, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sarrahu an yanzura ila ahli janna yamshi ala batnil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Sannan ya ce wa Zubairu fil janna, Annabi ya ce li kulli nabiyyin hawar, ya ce wa hawari Zubairu bin al-Awwam. Sannan ya ce qatilu ibn Safiya fin nar, da dai sauran hadisai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Zubairu bin al-Awwam. Sa'annan ya ce wa Sa'id fil janna, shine Sa'id bin Zaid, wanda baban shi ya rayu tun gaba na aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ko baban nashi bai yadda ya bauta ma gumki ba. Mutane na bautar gumki, ya duba ya ce wallahi waɗannan ba su cancanci bauta ba, akwai wani abu da ya cancanci a bauta ma, amma ni ban san shi ba. Don haka ya shiga duniya yawo yana biɗar menene ya kamata ya bauta ma. Wanda bayan zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya tabbatar da cewa ya gan shi a cikin aljanna. To Imamu Suyuti ya ce sannan waɗannan Cikon sai su koma su 10. Summa baqi ahli Uhud, sa'annan sauran waɗanda suka summa baqi ahlil Badri, sa'annan waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Summa baqi ahli Uhudin, sa'annan waɗanda suka halarci yaƙin Uhud. Summa baqi ahlil bai'a, sa'annan sauran waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan, sulhun Hudaybiya kenan, wanda aka yi ma annabi mubaya'a a ciki. Wannan sahabi ya ɗora hannun shi, wannan ya ɗora hannu, annabi ya ɗora hannun shi ya ce hazali wa hazali Usman. Sahabai kowa ya gama ɗora hannun shi, sai ga saƙo mala'ika Jibril ya zo da shi daga wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki na faɗa musu yadullahi fawqa aidihim. Waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulu nara man baya tahta shajara, bai shiga wuta duk wanda ya min mubaya'a ƙarƙashin itaciya. Waɗanda aka yi wannan mubaya'a da su, annabi ya ce yan aljanna ne, ba su shiga wuta. Sun mabaki sahaba, sa'an nan sauran sahabbai ga baki ɗaya, waɗanda mu a gurin mu ahli sunna sahabbai yan aljanna ne. Wannan kuma ya tabbatu ne bi nassil Qur'an. Allah madaukakin sarki na cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Allah madaukakin sarki ce wasabiquna al-awwaluna, haka ma as-sabiqun magabata al-awwaluna na farko, waɗanda sun tsere ma kowa wajen shiga musulunci, irin su Abubakar as-Siddiq al-Akbar, min al-muhajirin daga cikin muhajirai, wal ansari da kuma ansar, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo su da kyautatawa, waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka baro garuruwansu, wasu suka zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasu suka haɗu da shi a lokacin hajjatul wada da sauransu. Wallazina taba'uhum bi ihsanin, Allah madaukakin sarki ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Kun ga gabaki ɗaya Allah ya yarda da su ko? Shi yasa malamai sun ce as-sahabatu kulluhum udulun inda ahli sunnati wal jama'a. A gurin malaman sunna sahabbai dukkanin su ainihin adilai ne, ana karɓar hadisansu, ana karɓar maganarsu, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ba da labari ya ce ya yarda da su. To ni wa ko kuma kai awa da za ka ce ba za ka yarda da wanda Allah ya yarda da shi ba? Allah shi ne alimul ghaibi wa shahada, ya san abin da yake ɓoye, haka ma ya san abin da yake bayyane, ya san aikin da ka laɓe kana aikatawa, ya san aikin da ka zo kana bayyanawa ga fili, ya san manufarka ta aikata kowane aiki, kuma ya san yadda kake aikata kowane aiki, ya san jiya, ya san yau, kuma ya san gobe. Wanda ke da cikakken ilimi, wanda dukkanin ilimi yake komawa zuwa gare shi, ya ce ya yarda da su. To sai kai da baka san komai ba, wanda rayuwarka ma baka san wasu abubuwa na rayuwarka ba, wani abu ma ka aikata amma ka manta, kai ne zaka ce baka yarda da su ba? Sa'an nan wanda ya halitta ya ce ya yarda da halitta, kai awa zaka ce objection, ya Allah ban yarda ba, wane wane daga cikin sahabbai ba na kirki ba ne? Kai awa za ka buɗe baki ka faɗi haka? Don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗayansu mutanen kirki ne. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ambata cewa ya yarda da sahabbai cikin waccan ayar, sa'an nan ya yi musu tattalin aljanna ta jarimin ta ce hal anhar, aljanna wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Kun ga ya tabbatar da yan aljanna ne ko? To a nan sai ce Muhammadu Rasulullah, Annabi Muhammad Manzon Allah ne, tabbas babu ko shakka. Wallazina ma'ahu, haka ma waɗanda suke tare da shi mutanen kirki ne. Ashudda'u alal kufari, zaka same su masu tsanani ne ga kafurai, ruhama'u bainahum, sannan masu tausayi ne, masu rubushi ne tsakanin junansu, suna ƙaunar junansu. Ali yana son Abubakar, Abubakar yana son Ali bi nassil Qur'an. Da haka waɗanda suke son su raba ɗaya biyu, su ce Ali daban, Abubakar As-Siddiq daban, Umar Al-Faruq daban, Usman bin Affan daban, wallahi ba su yi imani cikakken imani na gaskiya da Alkur'ani ba. Domin wanda ya imani da Alkur'ani, Allah ya ce ruhama ubainahum, gabaki ɗaya masu tausayi ne, masu jinƙayi ne, masu rubushi ne tsakanin junansu. To don me za ka zo da wani abu wanda ke nuna cewa su 'yan adawa ne tsakaninsu? Babu adawa tsakanin sahabbai. Duk da yaƙin da ya faru tsakaninsu, yaƙi ne na masu jin tausan juna, ba yaƙi ne na masu gaba da juna ba. Kana zaton kamar wane ya kauce ma gaskiya, bai yi aiki da ita ba a nan, ya yi kuskure, to bari ka tankwaso shi ka dawo da shi akan hanya ko? To kowannensu a nashi ijtihadi haka yake gani. Aka zo aka yi yaƙi tsakaninsu. Talhatu ibn Ubaidillah yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Zubairu bin al-Awwam yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Waɗannan duka sun yaƙi Ali, suna hangen Ali ya yi kuskure, shi kuma yana hangen sun yi kuskure. A lokacin wasu munafukai suka rura wutar faɗa banci an yi sulhu. Aka zo aka kashe Talha ɗan Ubaidillah cikin wannan yaƙin, aka kashe Zubairu bin al-Awwam. Kun ga Ali suke yaƙi ko? Amma Ali da ya zo ya dubi gawar Talha ibn Ubaidillah sai ya fashe da kuka. Ya ce, ya kai can Ali, ina ma a ce uwar Ali bata haifi Ali ba. Ya kai can Ali, ina ma a ce na kasance nasiyan mansiya. Ya ce ya fi mini ganin rana wadda a cikin runduna ta wasu sun zo sun kashe Talha ibn Ubaidillah, mutumin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sarrahu an yanzura ila shahidin yamshi ala batn al-ard falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Mutumin nan wanda ya ma Annabi Muhammad garkuwa da hannun shi a lokacin yaƙin Uhud. Mutumin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta aya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, ya ce wa minhum man qada nahaba. Annabi ya ce Talhatu min man qada nahaba. Ali ya ce ya kai cun Ali a ce yau cikin runduna tai wani ya kashe Talha. Yace Ali ya yi hasara. Ali ya dafe kai, kuka yake ta yi. Wannan ya nuna suna yakan junansu ne yaƙi na adawa. Wanda ya kashe Zubairu bin al-Awwam, wanda Zubairu dan uwan Ali ne, mahaifiyar Zubairu sunanta Safiya, da mahaifiyar Annabi Abdullahi, da mahaifiyar Ali shine Abu Talib, da Hamza da sauransu, duka ubansu ɗaya. Don haka ɗan ɗan gwaggon manzon Allah ne ko? Kuma ɗan ɗan gwaggon Ali ne, taubashin Ali ne. Na kusan Ali ya fi son shi wallahi bisa gare ni ko bisa gare ka. Don haka Ibn al-Jarmus ya zo yana bunƙari, yana haɗin na kashe ɗan Safiya, ya kai yana ya ɗaga takobi, takobi na walƙiya, yana nuna alaman jini, yana ya Ali qataltu ibn Safiya, na kashe ɗan Safiya.
Ali ya harare shi ce, a fi qatl ibn Safiya yuftakhar? Cikin kashe dan Safiya ake alfahari? Yace wala qad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul qatilu ibn Safiya fi nar. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya kashe Ibn Safiya dan wuta ne, don haka ka je kai dan wuta ne. Wannan shine jawabin da Ali ya karɓa masojan shi da shi lokacin da ya kashe Zubairu bin Al-Awwam. Ali da ya yaƙi Aisha, wallahi bai kashe Aisha ba, wallahi bai cutar da Aisha ba, domin ko ya san Aisha uwa ce gare shi. Duk wani mumini da yake doron ƙasa dole ne Aisha uwa ce gare shi. Idan bai yadda Aisha uwa ce gare shi ba, wallahi bai yadda Annabi Muhammad manzon Allah ba ne. Domin ko Aisha uwa ce ga muminai bi nassil Qur'an. Allah madaukakin sarki yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah madaukakin sarki ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafi soyuwa, mafi cancantar abin so ga muminai bisa ga rayukansu. Dole ne ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam sama ga yadda kake son kanka. Wa azwajuhu, matan shi kuma, ummahatuhum, uwayen muminai ne. Don haka duk wadda ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi uwar muminai ce. Mata Annabi suka yi mitin, suka ce mu dai mun ga Annabi ya fi son Aisha, don haka a je a faɗa ma Annabi ya adalci. Kun san sha'ani na mata ko? Adalcin da ƙafafun shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce ya yi adalci, wanda shine adalci da ƙafafun shi. Suka naɗa wadda ta fi ƙurshiya daga cikin matan, ita ce Ummu Salama, ta je ta yi ma Annabi wa'azi ya adalci. Ummu Salma ta samu Annabi ta ce ya Rasulallahi, matanka sun turo ni zuwa gare ka, sun ce mu faɗa maka cewa ka yi adalci abin da yake tsakanin matanka, ka daidaita mu da Aisha. Wanda Annabi yana adalci, amma ita mace koyaushe saboda kishinta, mun san irin abin da take gani ko? Mutumin da matan shi saboda faɗan da suke yi, ya ce to iyaka adalci zai yi. Abinci ma ga tiri an ka ɗebi tiri aka zuba abinci da miya, sai ya zaune ya aza bisa kai ne, suka kewaye suna ci. Suna tsakacci kawai sai ga guda ta miƙe, ta ɗauki ɗamara ta yi tsuki. Ya ce lafiya? Ta ce a'a to ni a wannan gidan ban gane wani irin rashin adalci ne ake shukawa ba. Ya ce duk abin da na yi kuma za ki buɗe baki ki ce rashin adalci? To ne rashin adalci kuma? Ta ce to ai ina lure tun ɗazu ina cin abinci kafi karkata miya wajen wanci. Don haka mata ba wanda ya iya da su sai Allah da ya halicce su ko? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu kul game da Aisha. Ya ce duk, ya ce ba sahabbai ne ba, duk da mala'ika Jibril bai taɓa kawo mai wahayi yana cikin mayafin ɗaya daga cikin matan shi ba in ba Aisha ba. Wallahi duk da mala'ika Jibril ya fi zaɓen Aisha bisa ga sauran mata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya an aljanna ne, Allah kuma ya yarda da su. Sa'annan masu son juna ne, ba masu gaba da juna ba ne. Ruhama ubainahum tarahum rukka'an sujjadan yabtaguna fadalan min Allah wa ridwana. Za ka same su masu yawan ruku'i, masu yawan sujuda. Wani a nan yana ruku'in da sujuda ne, yana ayyuka na ƙwarai domin a ce yayi ko? Wani domin kada a ce wani ai ba mu gan shi yayi sallah ba. Wani kuma domin a ce wani mai yawan addini ne, don haka yana yi ne ba don Allah ba. To amma su Allah ya ce suna yi da yawa. Sannan yabtaguna fadalan min Allah, duk wani aiki na neman falalar Allah da an faɗi wani aiki komai waye shi, yanzu kana ganin ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya miƙi. Allah madaukakin sarki ya saukar da wata aya, ina ma za a ce su faɗa cikin wuta. Ana faɗin haka Abubakar As-Siddiqul Akbar ya ce ya Rasulullahi, ya ce wallahi lau amartani, Da ka hore ni ya Rasulullahi an adkhula nara, in je in fada cikin wuta, ya ce wallahi la dakhaltu hada, na fada cikin ta yanzu yanzu nan. Da za ka hore ni ka ce je fada cikin wuta, wallahi da na fada cikin ta. Mu kalli waɗannan sahabban mu gani. To Allah ya ba su sitam, ya buga musu tam cewa aikinsu suna yi yabtaguna fadalan min Allah, a'a su don Allah suke yi, waridwana, don su samu yadda Allah kawai suke ayyukan da suke yi, ba don wani abu na duniya ba. Sannan suna da misali da Allah ya buga a cikin Attaura da su, Allah ya buga misalin su a cikin Injila. Ashe tun gabanin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga ya ba da labarin sahabban Annabi Muhammad mutanen kirki ne. Ya faɗi wannan cikin Attaura, sa'an nan ya faɗi wannan cikin Injila, wanda ƙarƙashin wannan ne liyu giza bihi mulkufar. Imamu Malik ya ce dukkanin waɗanda suke zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kafirai ne. Imamu Malik ya kafurta su da wannan nassin na Alƙur'ani, wanda a Tahqiqul Isma dan Fodiyo ya ce kafirai ne, wanda ke tantama yana musun zaman su kafirai, to shi ma kafirin ne. Don haka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya mutanen kirki ne. To sai dai wannan ijma'in da Imamu Sayyuti ya ambata, lalle an same shi ga Abubakar da Umar. Wajen Usmanu da Ali an samu saɓani, wanda daga baya kuma ijma'i ya zo ya haɗu cewa sannan Usman, sa'an nan Ali, sa'an nan sauran 10, sa'an nan waɗanda suka halarci yaƙin Badar, sa'an nan waɗanda suka halarci yaƙin Uhud, sa'an nan waɗanda suka yi bai'atul Ridwan, sa'an nan sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gabaki ɗayansu. Wanda Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya karantar da mu wani hadisi daga Ali bin Abi Talib, wanda da shi ne ake ƙarya ko ana faɗin an zalunci Ali, Ali bai son Abubakar, bai son Umar, Umar bai son Ali, Abubakar bai son Ali. To Ali da kanshi yake cewa khairu hazihi al-umma, mafi alkhairin wannan al'ummar ba'ada nabiyiha, bayan annabinta, ya ce Abubakarin wa Umaru radiyallahu anhuma. Yace su ne Abubakar da Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Kun ga Ali da kanshi yake cewa khairu hazihi al-umma ba'da nabiyiha Abubakrin wa Umaru radiyallahu anhuma. Ashe kenan Ali yana ƙin Abubakar, Ali yana ƙin Umar. Kun ga wanda yake baka labarin cewa akwai ƙiyayya tsakanin su, akwai ƙuruciya mai girma cikin lamari ne ko? Domin ku bai aiki da nassin Alƙur'ani ba, sa'an nan bai yi amfani da ingantaccen hadisai ba. Ba mamaki hadisai maudu'ai da munkarai da makamantansu su ne yake ɗaukowa ya aiki da su. Sai kuma hadisai waɗanda yake jujjuya ma'anarsu, domin wani lokaci akan ɗauki hadisi ingantacce a mai kanikanci a juya ma'anar shi ya nufi wani abu wanda ba shi ne ainihin manufar shi ba. Fama in dai za a fassara dukkanin hadisi Annabi bisa ga fassara ta gari, to wallahi za ka samu cewa sahabbai, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani, ruhama ubainahum ne, masu tausan juna ne, masu ƙaunar juna ne, masu yi ma juna fatan alkhairi ne. Imamu Zahabi yake cewa haza mutawatirun an Ali radiyallahu an, ya ce wannan magana ta cewa Abubakar shine mafifici sannan Umar cikin al'ummar Annabi, ya ce magana ce wadda ta zo mutawatira daga Ali bin Abi Talib, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ya ce fala ana Allahu rafida ma ajhalahu, ya ce Allah dai ya la'anci rafida, ya ce me ya mayar da su jahilai, me ya batar da su suka kasa gane gaskiya ga ta ƙarara cikin littafin Allah da kuma hadisai ingantacci ga sunan cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafai na hadisi. Me ya jahiltar da su, me yasa suka zama jahilai, suka zaɓi zaman jahilci, alhalin ga shiriya ga haske cikin littafin Allah? Haka ma Umar Al-Faruq, bayan Abubakar malamai sun ijima'i cewa sai Umar a gurin daraja, kamar da muka ambata ko, wanda Ali ya sake ambata irin wannan. Ɗaya daga cikin malaman musulunci Ya ce wata rana an ɗauka gawan Umar bisa karaga, sai na ji wani na cewa Allah dai ya yi ma Umar rahama. Ya ce ko da na duba sai na ga Ali ne. Ali na ta yabo, yana faɗin ai mafi alkhairi wa ga al'umma shine Abubakar, daga Abubakar sa'an nan Umar. Haka yake ta yi. Don haka dukkanin maganganun da aka hikaito daga Ali game da Abubakar da Umar, wallahi kalmomi ne na yabo, kalmomi ne na jinjinawa, kalmomi ne na girmamawa. Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su ga baki ɗayansu. Umar Alfaruk yake cewa Abubakar sayyiduna, mu sahabbai mun tabbata Abubakar shine shugabanmu, wa khairuna kuma shine mafi alkhairinmu, wa ahabbuna ila nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine mafi soyuwarmu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya fi son Abubakar bisa gare mu ga baki ɗaya. Wannan shine hadisi na 3656 a cikin Aljami na Imamu Tirmizi. Don haka ne ma wani lokaci Umar yake cewa lawadittu anni sha'aratun fi sadri Abi Bakr. Ya ce wallahi na yi gurin a ce ni ƙwayar gashi ne ƙwara ɗaya ga ƙirjin Abubakar a Siddiƙul Akbar. Ina ma a ce ni gashi ne ƙwara ɗaya wanda yake laƙe ga ƙirjin Abubakar a Siddiƙul Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wannan, yan uwa musulmi, yana nuna mana cewa lalle Abubakar As-Siddiq huwa sayyidu sahaba. Sa'annan baya gare shi sai Umar ko? Wanda duk ya faɗi aka sayan haka a cikin wannan al'ummar, to ka tuhumci shi. Yana da wahala in mai rabo ne, yana da wahala in mutumin kirki ne. Haka ma wanda ka je yana zagin Abubakar da Umar, cikin masu cewa Allah ka la'anci al'awwal shine Abubakar, wasani shine Umar ko? So ire-iren waɗannan ka tabbatar da cewa sun halaka, kuma kai rantsuwa da Allah ba su son Annabi. Wallahi duk mai son Annabi sai ya so Abubakar, sa'an nan kuma sai ya so Umar, sa'an nan sai ya so sauran sahabban Annabi. Duk wanda ka je na ambato wani sharri yana jingina shi ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tuhumci imanin shi, yana da wuya in muminin kirki ne. Idan ka lalaba ka duba, in ma dai bai kasance rafidi ba, to yana iya kasancewa nasibi, domin su nawasib ƙungiya ce waɗanda su kuma sun ce su kishiya ce ga Shi'a. Su ba su son Ahlul Baiti kwata-kwata, ba su son Ahlul Baiti, ba su ƙaunar Ahlul Baiti. Don shi na su farin ciki suke yi ga lokacin kashe Husaini ko? Musamman wata al'ada da na gani kwana-kwanan nan ga mutanenmu, wadda babu shakka ba al'ada ce ta sunna ba, al'ada ce ta nawasi. Ran 9 ga wata ne ko na Muharram, za ka ga yara an sai musu tsuntsaye kamar tantabarin ne da kuma kaji da makamantansu, suna yankawa, suna gasa naman su ma kamar yadda iyayen suke yi ga layya ko? To layya tana da nassi na sunna, na ainihin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita. Amma wannan al'adar babu shakka al'ada ce ta nawasi. Ya ‘yan uwa musulmi, ya kamata a yi dubi, a je wajen malamai a yi tambaya. Allah ya azurce mu cikin biranenmu da malamai ga sunan manya-manya masana. Mu je mu bincike su, mu je mu tambaye su, shin menene hukunci wannan al'adar? Wallahi in dai malaman sunna ne na gari, za su faɗa maka su ce wannan mummunan al'ada ce, al'ada ce ta nawasib, al'ada ce wadda aka ƙirƙiro, wadda tushenta yana komawa zuwa ga waɗanda ba su son iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Shi'a bai son sahabbai, iyalan Annabi yake iddia'in yana so ko? Su kuma nawasib ba su son iyalan Annabi, suna iddia'in cewa sahabbai suke so. Shi kuma Ahlus Sunna ya ce a'a, Ina son sahabbai, sa'an nan ina son Ahlul Baiti, duka nawa ne. To dan dai kana cikin Ahlus sunna, to sai ka aje wacce al'adar, ba al'adan kirki bace. Ina fatar an fahimta. To waɗannan nawasib ɗin su suke zagi ga iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai baka Shi'a, baka cikin nawasib, to dole ne ka so sahabbai da Ahlul Baiti ga baki ɗaya. Wanda Imamu Malik yake cewa innahum qaumun, su waɗannan mutanen da suke zagin Abubakar da Umar da sauran sahabbai, ya ce wata jama'a ne, aradul qadha fin nabi, waɗanda sun yi nufin su yi suka ga Annabi, falam yumkinhum zalika, amma haka bata yiwu gare su ba. Faqadahu fi ashabihi, tunda ba su iya sukar Annabi, da sun soki Annabi da wahayi ya sauka ko, sai suka dawo ta ƙarƙashin fage, ta ƙarƙashin ƙasa, suna suka ga sahabban Annabi. Hatta yuqala, har sai da aka riƙa cewa, ya zama waɗanda ba musulmi ba na nesa, in sun tambaya sun ce yaya, menene sunan manzon na wanda ya bayyanu a garin Makka ya kuma hijira ya kuma garin Madina, sai a ce Muhammad. Yaya sha'anin Muhammad? A ce aya yana da kirki. To ya mutanen shi? A ce a jama'a shi ba na kware ba ne, abokan shi ba na kware ba ne. To kan haka hatta yuqala, har sai da aka riƙa cewa rajulun su in kai shi ma Muhammad din ba na kware ba ne. Law kana rajulan salihan, ai law kana Muhammadun rajulan salihan, da Muhammad ya zama mutumin kirki, to lakana ashabuhu salihin, da sahabbai ne sun kasance na kirki su ma. Wannan magana ce ta Imamu Malik. Don haka duk wanda yake suka sahabban Annabi, to yana ƙoƙari ne indirectly yayi suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da za ka ɗauki sahabban malamin shi, waɗanda suke tare da malamin shi, ka zage su ka ce ba na ƙwarai ba ne, zai ji ciwo ko? Ko ka ɗauki na tare da mahaifin shi ka ce ba mutanen kirki ba ne, zai ji ciwo. Amma kuma a ce na tare da Annabi, waɗanda suka taimake shi, aka je aka yi yaƙe-yaƙe, suka ba da jinnansu, suka ba da dukiyoyinsu, suka ba da komai nasu, musulunci ya ɗaukaka, a dawo a ce ko ba mutanen kirki ba ne. Har a ce ma daga cikin sahabban akwai ɗiyan karuwai, daga cikin sahabban Annabi akwai waɗanda suka yi karuwanci da mata Annabi bayan wucewa Annabi da sauransu. Duka wannan ƙazamar magana ko kuma ƙazamin maganganu, wallahi maganganun banza ne, maganganu ne waɗanda maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam minal Yahudi suka kawo cikin musulunci domin su rusa addinin musulunci. Domin su Yahudu dama ba su da abokin gaba kamar annabin Allah ko? Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haq. Su kisa annabawa ma suke yi. To Annabi bai kasuwa gare su. Sun bi dama sun bi hauni, Annabi bai kasuwa gare su. Ba za su iya kashe shi ba, ko ba za su iya rusa Annabi ba. Sai suka jinkirta, sai bayan wucewa Annabi sai suka dawo suna nuna yatsa suna sahabi wani ba na kirki ba ne. Kun ga a wannan lokacin babu wahayi wanda zai wanke sahabban ko? Domin sun gwada yin haka lokacin Annabi, suka nuni Ummul Mu'minin na Aisha suka ce mazinaciya ce. Da suka ce mazinaciya ce, labari ya yadu, rudu yayi yawa, wasu daga cikin musulmi ma har ma abin ya fara shiga cikin jikinsu, suka fara ganin kamar gaskiya ne. To sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya kiri wannan labarin cewa kiran ƙarya, innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum, cewa waɗannan da suka zo da kiran ƙarya jama'a ne daga cikin ku. Suna da san cewa wannan ƙaryar da suka ƙirƙiro alkhairi ce gare su, amma ba san shari ba ce gare su. Domin idan aka ɗauki wannan maganar mata Annabi ba mutanen kirki ba ne, to shi annabin fa sai a ce mutumin kirki ne? Kun ga indirectly suka ce ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ce ya izukum Allahu ko?
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ce ya izukumullahu, Allah ya nemi ku wa'azi, ya nemi ku warning, ya nemi ku kashedi, an ta'udu li mislihi abadan, na cewa kada ku sake komowa da irin wannan zancen na sukan mata Annabi, na sukan sahabban Annabi.
Kada ku sake zuwa da iri ne abadan, har abada, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance mu'minai na gaskiya. Ma dama dai imani akwai shi cikin zukatanku, imani na gaskiya, to wajibinku ne ku daina faɗi irin waɗannan maganganun game da Annabi sallallahu alaihi, game da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma sahabban shi. Ina fatar an fahimci wannan. To sai a gurguje, Abubakar yana cikin waɗanda suka riga musulunta. Cikin dattawa mazaizai shine na farko wanda ya musulunta. Sa'an nan na biyu shine sayyidu sahaba. Cikin sahabbai, cikin ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam rankatakaf, babu kamar Abubakar as-Siddiqul Akbar. Sa'an nan abu na huɗu shine khalifa Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko, wanda wasu suna suka ga khalifancin Abubakar, ko suna ganin bai kamata Abubakar ya kasance khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Suna ƙarerai, suna amfani da Gadir Khum da makamantansu, suna nuna cewa halifancin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Imamu Ali ne, Abubakar da Umar ƙwace suka yi ma Ali. To wannan maganar ko alama ba gaskiya ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu da nassosa daban-daban cewa Abubakar shine khalifan shi, sa'an nan Umar. Muna da hadisi a Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kwanta ya yi mafarki. A cikin mafarkin shi ya ga yana jan ruwa ga rijiya. Ya ce da ya gama jan ruwa ga rijiya sai ya miƙa guga ga Abubakar. Abubakar ya ja guga ɗaya ko guga biyu, ce da ƙyar da ƙyar. Ya ce Allah ya gafarta mu Abubakar, Allah ya yi rahama ga Abubakar. Sa'an nan Abubakar ya miƙa gugar zuwa ga Umar. Umar ya ci gaba da jan ruwa. Ya ce ban taɓa ganin wani mutum ƙaƙƙarfa, wani ba aljanin mutum abkari, ban taɓa ganin irin Umar ba. Domin ko Umar da ya riƙa ɗiba ruwan nan, mutane suka sha, dabbobi suka sha, kai da dabbobi suka ƙoshi ma sai daga dabbobin suka kwanta. Ko wace dabba ta biɗi wuri ta kwanta. Mun sa al'adar dabba in ta ƙoshi, ciki ya cika sosai, sai mi? Sai ta kwanta ko? Sai da dabbobi duka gabaki da suka kwanta, raƙumma kenan. Menene fasarar wannan mafarkin? Ai abu ne wanda yake ga zahiri. Manzon Allah yana jagoranta al'umma. Sa'an nan ba mu ce washi Abubakar ya amshi jagorancin ko? Da ƙyar da ƙyar, saboda Abubakar ya samu matsaloli ga mutane. Duk wanda ya amshi mulki ga hannun gwani zai wahala. Duk wanda ya amshi mulki ga hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai wahala. Don shi ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance bisa gado na rashin lafiya, Bilal ya zo mai, "Ya Rasulallah, as-salatu, as-salat." Annabi ya ce, "Muru Ababakarin bis salati, falyusalli bin nasi." Ku hore Abubakar ya wa mutane sallah. Ina Ummul Mu'minin Aisha ta riƙa kawo uzuri, "Ya Rasulullahi, ka san Abubakar mutum ne wanda ke mai yawan tausayi, zuciyar shi tana da taushi matuƙa, yana da wahala ya iya tsayuwa matsayinka face tunani ya ɗauke shi, ya kama kuka, ya kasa karatu. Don haka a ce Umar." Manzo Allah ya ce, "A amuru Ababakarin falyusalli bin nasi." Daga baya da aka tambayi Aisha, ta ce wallahi ta yi ta kwana ne, tana ta ƙoƙarin dai manzon Allah ya canza domin kada a ba mahaifinta shugabanci, domin karɓar shugabanci ga hannun manzon Allah wanda yake gwani abu ne mai wahala. Duk wanda ya karɓi shugabanci ga hannun manzon Allah sai an ga kasawar shi. To Abubakar ya ja guga biyu, waton shekara 2 kenan. Wayannan shekarun 2 da ya yi da 'yan watanni ya yi su cikin matsaloli, wanda daga ƙarshe Allah ya karɓi ran shi. Ya waye ba guga? Sai ya miƙa guga ga Umar ko? Khalifanci ya koma ma Umar. Ashe ko wannan nassin ɗaya gare mu ya isa ya gwada mana wane ne khalifa, wane ne shugaba bayan wucewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ga sahabbai suna cewa sun fi girmama Abubakar sannan Umar ko a lokacin Annabi. Kuma Abubakar shine mafi soyuwar mutane ga manzon Allah. Ashe ya fi kowa cancantar ya kasance khalifa. Haka ma Imam Abu Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan. Idan muka samu bugun Aunul Ma'bud, shine hadisi na 4648. A ainihin wata nuska ta Abu Dawud shine hadisi na 4660 daga Abdullahi bin Zam'a. Abdullahi bin Zam'a yake cewa lamastu izza bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka nauyantar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi rashin lafiya ta wafati ta mishi nauyi. Ya ce wa ana inda hufi na farin minal musulmin, ya ce alhalin kasancewar ina gurin shi tare da wata jama'a ta musulmi. Da ahu Bilalun ila salati, ya ce muna zaune gun manzon Allah sai ga Bilal ya shigo ya kire shi zuwa ga sallah, yana ya Rasulallah as-salat as-salat. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ruwayar Abu Dawud da muru man yusalli lin nasi, a wata ruwaya kuma muru Ababakarin falyusalli bin nasi, cewa ku hori wanda zai yi ma mutane sallah, ko kuma ku hori Abubakar, ku ce na ce Abubakar ya limanci mutane. Jin haka faka raja Abdullahi ibn Zam'a, sai Abdullahi dan Zam'a ya tashi ya fita daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya fita yana dubi ya ga Abubakar ya faɗa mishi albishirinka ya Ababakar, manzo Allah ya ce ka limanci sallah. To sai bai ga Abubakar ba. To sahabbai a duk lokacin da ba su ga Abubakar ba ina suke komawa? Suna koma zuwa ga Umar ko? Ya ce to fa'iza Umaru fin nasi, sai ga ku Umar ɗaya na hango shi cikin mutane. Wa kana Abubakar ga'iban, Abubakar a lokacin ya kasance fake bainan. Ya ce faƙulti ya Umaru, sai ni ce ya kai Umar, in fasalli bin nasi, miƙe ka ba mutane sallah. Fataqaddama, da haka Umar ya gabata ya shiga gaba, fa kabbara, ya kabbara ya fara sallah. Yana da yana sallah, falan ma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sautahu, lokacin da manzo Allah ya ji sautin Umar shi ke ba da sallah ba Abubakar ba. Wa kana Umaru rajulan mujhiran, Umar ku ya kasance mutum mai tsananin bayanar da sauti. Don haka Umar yana karatu, manzon Allah yana can kwance cikin ɗaki, ya jiyo muryar Umar, ga Umar can masallaci yana ba da sallah. Ƙala, sai manzon Allah ya ce fa aina Abubakar, shin wai ina Abubakar halin? Ya ce ya aballahu zalika wal muslimun, ya ce musulmi, ya ce Allah ya ƙi haka, haka ma musulmi sun ƙi. Allah ba zai yadda wani ya shiga jagorancin musulmi ba, haka ma muminai ba za su yadda wani ya jagorance su ba in ba Abubakar ba. Bayan an gama sallah fa ba asa ila Abubakar, manzo Allah ya aika zuwa ga Abubakar, ya ce a je a nemi Abubakar duk inda yake garin Madina. Aka je aka shiga nema, aka yi ta nema, can aka gaishi. Faja'a Abubakar ya zo ba'a da an salla Umaru tilka salat. Ko da Abubakar ya zo ya tarar da Umar ya riga har ya gama sallah, ya sallame. Sai ce tautu an riga an gama sallah, a faɗa manzon Allah, ya Rasulallahi an riga an gama sallah, ga Abubakar nan ya zo. Sai manzon Allah ya ce ai wannan sallar ba ta yi ba, Abubakar ya shiga gaba ya sake ba da wata. Fasalla bin nasu, Abubakar ya shiga ya yi sallah da mutane, aka furfura wannan sallar. Wannan me yake nuni? Yana nuna wane ne dufiti na manzon Allah kenan. In manzon Allah bai nan wane ne? Shine Abubakar ko? Kuma yana son ya nuna ma mutane cewa ba wanda ya isa ya shiga gaba, ba wanda ya cancanci ya shiga gaban al'umma bayan wucewar shi face Abubakar. Sannan gashi ya jingina harka ta addinin mutane ga Abubakar, ko ba haka ba? To duk wanda aka amince ma ga addini, ina ga sauran al'amura na duniya? Kun ga min babi aula ko? Haka ma wata mata ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi magana. Manzon Allah ya ce ta dawo baɗi.
Ya ce to amma fa illam tajidini, idan kika dawo baki iske ne ba, kika iske na yi wafati, wa za ki sama? Ta yi shiru. Manzo Allah ya ce to fa'ati Ababakar, in ki dake nemi Abubakar. Kenan wane ne shugaba bayan manzon Allah? Abubakar ko? Sa'an nan muna da wani hadisi da Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na Sahih, shine hadisi na 2387 daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mata yadda. Aisha take ba da labari game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana cikin rashin lafiyar shi ta wafati. Lokacin sahabbai sun taru gurin shi, sai manzon Allah ya ce a nemo mai takarda ya rubuta wani saƙo, wanda wannan saƙon idan ya rubuta shi to al'umma ba za ta taɓa ɓacewa ba har abada ma dama aka yi riƙo da wannan saƙon. Wasu sahabbai suka ce a rubuta, wasu suka ce a bai kamata a rubuta ba, akwai wani saƙo wanda ya fi ƙur'ani. Suka ce to ƙila ko manzon Allah yana cikin rashin lafiya ne, to amma a dai bari ya ji sauƙi a gani. Yaya ta yi yawa, wasu na cewa a bari ya rubuta, wasu na cewa a ba sai an rubuta ba. Sai manzon Allah ya ce duk su watsi daga gari shi gaba ɗaya. Bayan sun watse wuri ya tsit, sai manzo Allah ya ce ma Ummul mu'minin Aisha, idi ili abaki, ki kira min babanki, wa akhaki, da dan uwanki, shine Abdurrahman bin Abi Bakr As-Siddiq ko? Yace hatta aktuba kitaban, har sai na rubuta wata takarda. Fa inni akhafu, domin ni ina tsoro kada in bar duniya in tahi an ya tamanna mutamannun, wani mai kwaɗayi mai guri ya guri cikin shugabancin da ya kamata Abubakar ya yi, wani ya ɗarsa mara ne cewa yana son shugabancin, irin haka ya zama hitina. Wai ya ƙulu ƙa'ilun, wani mai faɗa ya faɗa ya ce a wane ya fi cancanta, wanda ya ce a wane ya fi cancanta, a yi saɓani. Ya ce to ban son haka nan, ina son in rubuta wannan takardar domin kada wani mai guri ya yi guri cikin shugabancin da Allah ya ba mahaifinki. Aisha ta kimtsa ta fita ta je ta kirawo shi. Sai manzo Allah ya ce ta dama ce zaman ne ta ya samu sako daga Allah, wa ya aballahu wal mu'minina wal mu'minuna illa Abubakar. Allah ba zai taba yadda ba, haka ma mu'minai ba za su taba yadda a shugabantar da kowa ba face Abubakar. Kuma haka ta faru ko? Kwatankwacin irin wannan ya zo a gurin Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, a cikin Al-Musnad daga Jabir bin Abdullahi Al-Ansari. Haka ma muna da hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi dan Mas'ud a cikin wani hadisi mai tsawo yana ba da labari yadda aka yi ma Abubakar As-Siddiq mubaya'a bayan wucewar Annabi. Mutanen Madina Al'ansar suna faɗin al'amiru minna, shugaba daga cikinmu ya kamata ya zama, tun da garinmu ake. Aka mai musu da zance, sai suka ce to minna amirun wa minku amirun, cikinmu a samu shugaba guda, cikin ku kuma muhajirun a samu guda. To shine fa Abubakar ya miƙe ne musu huɗu ba. To a cikin wannan huduban da ya kai musu ya nuna musu cewa shi a farkon musulunci shine menene, ya nuna musu kuma shugabancin bai kamata ya zama cikinsu ba, ya kamata ya dawo cikin almuhajirun. To shine Umar yake cewa yanzu ku ce a naɗa shugaba cikin ku, fa ayyukum tatibu nafsuhu, shin wane ne cikin ku zuciyar shi za ta yi mai daɗi an ya taqaddama Ababakarin, ya shiga gaban Abubakar ya ce shine shugaba? Wane ne ke ganin sha'awar haka a ce ya fi Abubakar yanzu shine shugaba? Nan take Ansar duk suka yi tunani, aiko babu wanda ya kai daraja Abubakar. Faƙalu, sai suka baki ɗaya suka ce na'udhu billahi, muna neman tsari ga Allah, an na taqaddama Ababakarin, da a gabatar da mu akan Abubakar. Muka muna neman Allah ya tsare mu da mu yi taɓa tunanin cewa muna son mu samu wani matsayi ko mu samu wata ɗaukaka ta duniya ko ta lahira ko ta wani abu wadda za a cewa an sanya mu gaban Abubakar a Siddiqul Akbar ba.
Mu kalla mu gani, 'yan uwa musulmi. Wanda yana nuna mana ashe manzo Allah ya fito fili ma ya gwadi cewa wane ne khalifa ko? Wannan khalifa shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Bayan wuce wace sai Umar Al-Faruq. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda ga baki ɗayansu. To Abubakar shine mafi cancantar shugabanci, don manzon Allah ya naɗa shi shugabanci sallah, kuma ya naɗa shi shugabanci al'amura na yau da kullum na duniyar mutane, tare da irin ɗabi'u, qualities waɗanda ke ga Abubakar As-Siddiq. Abubakar dai yana cikin makarantar Alƙur'ani waɗanda sun haddace Alƙur'ani tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda 'yan kaɗan ne daga cikin mutane suka haddace Alƙur'ani, amma yana kan Abubakar. Wani zai kawo mana hadisin Anas bin Malik, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Anas bin Malik ke cewa mutum huɗu sun haddace Ƙur'ani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ambace su duka daga cikin mutanen Madina. Jama'al Qur'ana fi ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama arba'atun. Mutum huɗu sun haɗa Ƙur'ani, sun haddace shi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce fa muraduhu min al-ansar, abin da yake nufi cikin ansar mutum huɗu sun haddace Alƙur'ani. Amma yan ba cikin ansar ba, ai cikin muhajirun an samu wani sun haddace Ƙur'ani, wanda mun riga mun sani, minhum Ibnu Mas'udin ko akwai Abdullahi dan Mas'ud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sarrahu an yaqra alqur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'hu ala qira'ati Ibni Ummi Abdin. Sannan mun san daga cikin waɗanda an muhajirun waɗanda suka haddace Alƙur'ani akwai Salim Maula Abi Huzaifa, wanda ma shi ya limancin sahabbai lokacin da aka yi hijira. Annabi bai nan, Annabi na tare da Abubakar a kogon Hira, sahabbai suna kan hanya. Lokacin sallah ya yi, wa zai ba da sallah? Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillahi, wanda yake limantan mutane shine wanda ya fi su haddacewa ga littafin Allah. Suka lalaba, Salim Maula Abi Huzaifa ya fi su haddaga baki ɗaya, suka gabatar da shi ya ci gaba da ba da sallah, alhalin kasancewa ba ɗa ba ne, yantaccen bawa ne ko? An fahimci wannan? An fahimci wannan? So bisa ga wannan malamai suka ce ana nufin huɗu sun haddace Alkur'ani, amma daga cikin mai daga cikin al'ansar. An fahimci wannan? An fahimci wannan? Masha Allah. Da yake ana nuna mini lokaci tun ɗazu, ina ganin insha Allahu ta'ala dai a nan za ni dakatar da karatunmu sai zuwa gobe insha Allahu ta'ala, in Allah mai kowa mai komi ya gwada muna, za mu ainihin ci gaba da tafsirinmu. Ina fatar Allah maɗaukakin sarki ya sa mu yi aiki da abin da muka karanta, kada mu kasance fitila mu iya da wasu sa'an nan mu ƙona kawunanmu. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki dukkan wani alkhairi da wata albarka ya kawo ta a cikin wannan birnin namu na Sokoto da sauran birane na musulmi. Miyagun ƙaddarori ina roƙon Allah ya tsare mu daga gare su. Waɗannan kidnappers ɗin da sauran masu ƙoƙarin kawo tashin hankali a cikin garuruwanmu, ina roƙon Allah kai muna maganin su. Wannan ciwon na coronavirus wanda ya tunkaro al'ummominmu, wanda yau duniya take fama da shi, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya muna maganin shi. Allah ya taimaki addinin musulunci, ya ƙara ƙarfafar da shi a ko'ina a cikin faɗin duniya. Haka ma ya taimaki masu taimakon addinin musulunci, waɗanda suke taimakon addinin musulunci da kawunansu ko kuma dukiyoyinsu ko wani abu wanda yake makamancin haka. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta ma iyayensu, ya kuma gafarta musu, ya sanya aljanna ce makomarsu, ya sanya kuma duniya ta kasance gida na tsira ba gida na halaka ba gare su, gare mu da sauran musulmi ga baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa.